بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna cike da farin ciki a wannan rana ta 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda yau ne ake kamawar watan farin ciki, watan jin daɗi, watan alkhairi, watan albarka, watan da aka samu bayyana cikin masoyin Sayyidina Rasulullahi. Wannan wata dukkan alam ta Allah tana farin ciki da shi. Duk halittar da Allah ya yi to tana murna da zuwan wannan wata, sai shaƙi dalili da ramar Allah. Domin duk wanda Allah ya masa arziki da samun wani abu na farin ciki ko jin daɗi a rayuwa, to zai yi murna idan ya samu wani abu da yake begen samun ko yake kwaɗayin ya same shi. To zuciya ba ta da abincin da ya kai ambatan Allah. Shi kuma ambatan Allah baya tsarkaka sai ga manzon Allah. Dan haka manzon Allah sallama shine wato sanadi a cikin samun nutsuwar zuciya, kuma da ambatansa zuciya take samun nutsuwa. Watan tashibul arwahu inda zikiri. Zuciya tana samun nutsuwa lokacin da ana ambatan manzon Allah. To ita kuma abincin ran zuciya shine ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ambatan Allah bai cika sai an kira manzon Allah. Haka manzon Allah shine sila wajen samun nutsuwa a cikin zuciya. Idan zuciya ta samu tsarkaka, sai ta yi haske. Idan ta yi haske, to sai ta dinga hango abin da yake bayan rufin inda take zaune, inda take da yake zaune, saboda tsarkakar zuciya. Domin ita zuciya mahallin nazarin da yake, ma'ana wajen duban Allah. Yasa na ce in ta tsarkaka, to cikin bawa ya tsarkaka. In ta lalace, cikin bawa ya lalace. Abin da ke ba da hasken zuciya babu irin salatin manzon Allah. Yana wanke zuciya, kuma yana sa zuciya tana yin farin ciki, tana cikin jin daɗi lokacin da ake ke yawan salati da taslimi ga manzon Allah. To da zarar watan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama, zarar watan farin ciki da yawan yi wa Annabi salati ya zo ga waɗanda suke masoya manzon Allah. Sai da duk duniya za ga ana cikin nishaɗi, ana cikin farin ciki, ana yaban manzon Allah. Shi yasa wannan makaranta ta Ulo ta ga wajabcin tsayawarta da cusa soyayya da ƙauna da tunawa bayi watan Annabi ya kama. Shi ne a zauna a cikin wannan wata tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, ana horar da zuciya cikin ambatan Annabi, ana matsawa zuciya ta riƙe soyayyar manzon Allah, domin tunawa da shi wato kamar rayawa ce ga manzon Allah. Duk wanda ka tuna da shi, to ka raya shi. Duk wanda ka mance da shi, to ka kashe shi. To tunawa da ambatan Annabi da haihuwar manzon Allah kamar rayawa ce ga Annabi. ‘Ya'yan da sauran al'umma za su ji cewa ana ta faɗin Annabi saboda me? A watan wannan watan aka haifa Annabi. Kamar azumi da ya kama, sai a tuna mutane watan Alkur'ani ya kama, sai a yi ta karanta Alkur'ani, a yi ta tafsiran Alkur'ani don tunawa mutane watan da aka saukar da Qur'ani ya kama. Sai watan da manzo Allah ya bayyana a ciki ya zo. To za su ka tashi tsaye ga irin hidima da ƙauna da soyayya da za ka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tarbiyyanci yara wajen faɗaitar da su soyayya da ake manzon Allah. A tarbiyyance su wajen faranta musu rai a cikin wannan wata. Za ka samu duk gidaje da ka shiga a Kano, in watan maulidin Annabi ya kama, yara suna ɗauki, za a yi musu kayan sallar maulidi, za a yi musu abincin maulidi, baban zai nuna farin cikinsa. Sai dai yana da cikin waɗanda ba su nuna farin ciki ko murna da bayyana nasar Allah. Shi ne sai ga ƴaƴansa cikin bakin ciki, da wasu cikin damuwa, ana gani ana ta hidima saboda nuna farin ciki da soyayya ga manzon Allah. Allah, mun gode da wannan ni'ima da ya shi yasa muke raye zukatanmu da ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu yi tarayya da sauran duk halittar Allah wajen nuna godiya ga Allah da farin cikin mu da cewa Allah ya kawo mu watan bayyana cikin mu. Muna roƙon Allah ya ƙara mana san Annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman sayyidina Rasulullah. A wannan zama mukan karanta wato littafin Al'anwar Muhammadiyya na babban masoyin annabin nan wanda aka yi masa shaida da ƙauna da soyayya ga manzo Allah, al-Imam Yusuf al-Nabhani. Allah ya saka masa da alkhairi. Mun yi nisa a ciki kuma haka za mu dora insha Allah. Muna cikin wato sira ta manzon Allah wanda ke bayani akan yaƙoƙin annabi, yaƙoƙin ma'aikin Allah, wuraren waƙoƙin da manzon Allah ya yi da rundunonin da manzon Allah ya tura aka yaƙi domin tabbatar da addinin Allah. Muna cikin wannan fasali wanda yake bayani akan yaƙoƙin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ci gaba. Wato dama shi wannan addini addini ne na jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, man mata, wanda duk ya mutu ya zama sanda ya mutu a zuciyarsa ba ta kudurce sha'awar jihadi don ɗaukaka addinin Allah ba, to mata mai tafi jahiliya, ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. Wanda ya mutu a zuciyarsa sanda ya mutu babu shauƙi da san a jihadi don ɗaukaka addinin Allah har ya mutu a haka, ya mutu mata ne ta jahiliya. Annabi ya mutu mutuwa ta jahiliya. Ma'ana ba addini ne da mutum kawai zai zo ya zauna ya riƙe hannu ya tsaya ba. Tun da Allah ya aiko manzon Allah ya bar garin Makka ya koma Madina, har Allah ya kai zuwa ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi ta zahiri a duniya, manzon Allah bai daina yaki. Har san da Annabi zai wafati sai da ya shirya ayarin rundunar yaƙi, shi ne ya tura Usama bin Zaid, ya tashi ya tura shi yaƙi, ya shirya masa yaƙi wato sariya, cewa ya fita a je a fi yaƙi. Amma Allah ya ikonsa ba a samu an fita ba. Sai bayan wafatin manzo Allah sai na Bakar ya ce tun da annabi ya ce sai an je, to sai an je. Sai na Bakar ya riƙe da kafar dokin Usama, yaro ne ba ƙarami, a bayan bayan wasu na cewa ai dama zafin ciwo ne ma sa annabi ya ce Usama ya jagoranci wannan ayar. Abubakar ya ce ko me annabi ya yi sai mun tabbatar da duk da yaro ne shi, ni ba za ma ku ga yadda ake biyayya ga shugaba. Ya riƙe linzamin dokin Usama ya ja shi har bakin gari, ya ce duk wanda annabi da za ka farko shi. Ina wasu ya sallama da shi ya dawo. Ma'ana annabi yana nuna mana cewa ba addini ne da za a zauna kawai yanzu musulmi yadda muke zaune karar zube, babu kira, babu da'awa a cikin addinin musulunci. Kowa ya abin da ya samu ta abincinsa yake, kowa abin da ya samu ta abin da zai huta da shi yake, ba wai ɗaya za a ɗaukaka addinin Allah. Inda da haka ne, to da zaburar da za mu yi mun karanta sirar manzon Allah, to babu mai sake zama, ba abin da zai yi a gari, kawai ya zauna zaman kare a karuci, zaman ne ya ci ya gina jikinsa, shi ne zaman kare a karuci. Lokacin yana kallon sai da a nemo masa abin da zai ci, amma wanda wani amfani a rayuwa ta ɗaukaka addinin Allah. Za ka ji cewa manzo Allah ba zauna ya ba zama yi ba, sahabban ba zama suka yi ba, ƙoƙarin su a yaɗa addinin musulunci, yaɗa addinin musulunci. Yanda nan kafin ka je Bichi za ka samu maguzawa, daga nan kafin ka je Zawa za ka samu maguzawa. Me musulmai suka yi mata a kansu da sun yi don taimakon waɗannan a kai musu saƙon addinin musulunci? Shi yasa mu ne muke daƙilewar addinin da nashar kiran manzon Allah. An bar da'awar kawai ta koma hannun malamai. Malamai to za su zo su ci salati, za su yi wa'azi, kuma wanda suke wa'azin imuri ne, ai gaskiya, ai amana, a iya barci, a iya sallah. Amma bacin nan ba wani da'awa da ake zuwa a kai dan wanda ba musulmi ne shigo a cikin musulunci. Ƙoƙari ma muke musulman su tsaya su yadda da addinin, su fahimci addinin, shine ƙoƙarin ma da ake yi. To da takaici ne babba ko kuma baya ne babba a wajen amanar da manzon Allah sallama ya ba mana da kuma koyin da ya wa wani. Akwai wanda ba su da ƙarfin su je su yaki, amma suna da dukiyar da za su bayar a tafi a yaki. Za su sai dokuna, za su sai kayan fada, za su sai abinci da uzuri wanda za a je a yaki da wanda ba su da iko. Akwai waɗanda su Ba su da abin da za su ba da, amma suna da ƙarfi na jiki. Su da kan an ce a fito yaƙin, da kansu za su fito a sare su, a kashe su, a raba su wasu gabobinsu don ɗaukaka addinin Allah. Akwai wanda shi ko kin Allah ya kama, ga ƙarfi ga ƙarfe, ba ka zai yi duk biyan ya je a yaƙi da shi, sannan kuma ya taimaka da dukiyarsa, kamar abin da sai na Usman, Allah ya kare ya gare shi. Duk sa'ilin da aka zo yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai nemi taimako, waye zai taimake mu da wajen yaƙin nan da za a fita? Wannan ya kawo, wannan ya kawo, gwargwadon abin da Allah ya ba. Wani ba zai ce kawai ni ya Rasulullahi na ba da kaina, ni na ba da kaina, ba abin da nake da shi, amma na kawo kaina. Sai ya fito a je a tafi tare da shi. Wani ba zai kawo duk abin da ya mallaka. Sai na Usman ya kawo rakumi 100 da kayan an yi odar su, an lafto, ya kawo wa Annabi. Ya Rasulullahi, wannan na ba da shi gudunmawa, in an sayar a taimaka mun yaƙi, a taimaki bayi, a yi guzuri, a yi kaza. Za su lama ce ma darra Usman ma fa'ala ne. Za ya ce da kai Usman duk abin da kai wa Allah ya kashi. Jihadin wata suka yaƙin da sai ga Usman. Ashe dole in za a yi yaƙin sai da wasu tallafa, sai da wanda Allah ya ba su abin hannu, me ake da buƙata sai su siya. Wannan jihadin kenan. Ba zai iya zuwa a yi da'awar da shi ba, kasuwar ta ɗauke masa hankali, ko kuma ta ɗauke masa hankali, amma yana da abin da zai ba da a zuba mai a mota, a sai abinci ga wanda za su tafi, a ba da kuzuri ga wanda za su je wannan da'awar, su ga gudunmawa. Ya ce maka da kuma Allah ya hore maka za ka je, to ɗauki ragama ka yi tsakaninka da Allah, abincin da za ka ci, rayuwar ka yadda za ka yi ka je ka yi wannan da'awar, ka dawo ka kai addini zuwa ga wannan. Ya shi da kai irin abin da yake faruwa na rashin kiran mu zuwa ga Allah da tsayawar mu akan tafarkin addinin Allah, cewa da ka shiga surkuna da lunguna a cikin ƙauyuka sai ka samu kiristoci duk wanda za su je su coci a gurin, wasu kai musu tallafi na kayan abinci da kuɗi. Mu ko yanzu a masallacin da muke sallah kan musalla sai a shiga a sake a masallacin da muke sallah sai a shiga a sake lafiya. Ba kuma maganar masallacinmu ya zama wani dandali na yayi wa al'ummar musulmi bakin ciki, na yaye musu matsalolinsu, na taimakonsu, na shirya yadda za a taimaki wani gari ko a mutanen wani gari da suke buƙatar malami da za a koyar da su addini, a zama ya za a yi kafa a masallacin, ba wannan ne a masallacin ba. Amma ka duba ka cocinansu, ko ɗayan masallaci ne kai, in za ka je sai ka kai taimakon da za a raya wannan cocin tasu. Kuma idan an raya ta sai an samu wani abu da za ta dinga fita da shi, keep up ko upkeep da ake cewa, ta ɗan ya fita ta kai tallafi zuwa ga wasu masu irin wannan aƙida tasu a wani gurin da ba su da tallafi. Sai da sunan coci kaza an je an gida rijiyar burtsatse kaza, an yi masallaci, an ɗauki fada guda, wannan cocin za ta ɗauki nauyin da ci gaba da zuwa wannan garin duk ranar Lahadi yana kai musu tallafi na da'awa da kiran su zuwa ga addinin Allah. Mawadatansu, masu ikonsu da marasa shirin ake haɗuwa a tallafa don bunƙasa wannan addini nasu. Mu kuma yanzu musulmi mun zauna, duk wannan abin da manzon Allah ya yi da tsayawa da annabi ya koyarwa da ya cewa ba addinin zama a cikin ba ne, addinin tsayawa a yaƙi ne, a ribato bayan Allah, a taimaki addini. To sai zama mu kuwa ba mu da buƙata akan wannan. Abin da ya dame mu, ya za mu ci, ya za mu fara, ya za mu fito ba a zaki ba, ba a talaucin mu ba, shi ne kawai abin da ya dame mu. To su kuma sun yi mata ya za su raya addinin su. To sun ɗauki fatan ɗin annabi, suna aiki, suna cin nasara. Mu ko mun bar tsarin da annabin ya ba mu, mun kuma muna ci baya, muna cin junan. To haka hikimar bin sirar manzon Allah, a gani za a iya ɗauka a ciki wanda zuciya za ta gyaru kuma a kara kusaci da sai na Rasulullah. Za ta zama ce bi an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min nurin ni'am. Mutum ɗaya ya bar mummunan tafarki ya dawo kan tafarkin Allah, mutum ɗaya, Annabi ce ya fi ka ba wa Allah kyautar raƙumi ɗari.
Raƙumi 100 ka ba da shi kyauta dan Allah, kawai mutum ɗaya ya shirya. Amma yanzu mun zauna da'awar ta gagara saboda bayan ba su da iko. Kai taimakon ya gagara saboda ruwa ta shiga cikin zukatan musulmi, kowa ta kansa yake ba ta addinin Allah ba. To za ka ji irin yadda manzo Allah ya ɗauki himma da ƙoƙarin tura ba bai a je a kai addini a nan gurin, wanda na kima da nan gurin tsaya ka kai ki nan, wanda yi kaza. Za a kafa ɗan lungunan nan da to da mutum ya shiga yamma haka, sai ka je ka samu ƙauye da ba za a samu wanda zai iya ɗauke ahalari ko kawai ko arba'una hadisan a cikin garin ba. Ko nan da wurin malamai fal mun saukar da yara a Qur'ani, mun saukar da yara a hadisai, amma mun kasa tarbiyyar zuciyar ta yadda za su zama wasu da ne, wasu wakilai ne na addini a horar da su wannan su je su ma su ba da abin da Allah ya ba su ko kankantar sa. Duk abin da Allah ya ba su akwai wanda shi magariyar take wanda ya samu wannan abu. In ya samu wannan buƙatar ta gama ya. Za ku da cewa ke da na samu 100,000 ta shi ne jari. 100,000 ta shi jari. Wani ku sai Allah ka ban miliyan 10, wallahi na samu miliyan 10 ni ta shi ne jari gaba. Ya ce ga miliyan 1 ba. Wallahi yau na samu miliyan 1 ni kasuwa ta kawo ki. Ita yake nema, shi ko wani yana ganin yana da miliyan 100 a kawo sai tsawa bai da kuɗi. An to a iya abin da Allah ya baka shi ne maganin cikin wani. To da haka ɗaliban da ake da su a aika su kuma a ɗora su akan wannan tsarin su tsaya da daddare da rana da yamma da safe. To iya wanda ka sani kai ma kullum a koma baya ka ci, sannan ba za ka iya ba da shi ba. Wanda za su iya ba da wa za ka iya taimaka musu. A sami ya fito da taimaka cikin 20,000. Ƙauye kaza ka riƙa zuwa kana ba su karatu a kan kaza. ‘Ya'yan yara yara manyan ƙyale su matasan a buɗe makarantar islamiyya a dinga zuwa da makarba ana koyar da su kawo cikin karatu. Lillahi billahi. Jihadi ne kurun zan yi dan Allah na sai maka keke kake kai. Wanda ke da iko taimakawa na sai ba wajen da zuwa ana ba da kaza a guri kaza. Da'awa ce aike ne turawa ai a koyar ba magana ake ta ɗauke ko biya ne a yi. Yakin ya wuce wannan. To da za mu yi tarihi, za mu yi sirar annabi, za mu je da manzo Allah ya ɗaura kamar taimakon bayi ta hanyar da'awa da yaƙi da kira zuwa ga addini. Don kun ki ya yaƙi, don kun karɓa addini kun zama ɗan uwa, sai a tura muku wanda zai ba ku ilimi. Farkon abin da manzo Allah ya wuta na Madina da suka zo suka musulunta, Mus'ab bin Umayr ya tura. Yace Mus'ab ya je ya yi fara zuwa gaba ya koyar da su Alƙur'ani, ya koya musu Allah kafin annabi ya zo. Ana musuluntar da mutane ya koya musu ibada, sai a samu malamin da zai tsaya wanda zai koyar da su. Yanzu ko gudu wahala kake kawo ko inda za ka je ka samu kuɗi ba inda za ka taimaki addinin Allah ba. Za mu ji irin yadda manzo Allah ya riƙa ƙoƙarin tura sahabbansa cewa su je su yaƙi, in abin ya ci za a wata shi ma da kansa sai ya fita ya bauta yaƙi tare da shi. Na'am.
ثم سرية خالد بن الوليد رضي الله عنه.
To, a bayan sariyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika da ita, ko kuma yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka yi na fatahu Makkah. An ga fatahu Makkah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ana garin Makka tare da sahabbai. Sai kuma manzon Allah sallama ya tura Khalid bin Walid, Allah ya kara yadda a gare shi. Shi Khalid bin Walid ɗaya ne daga cikin zakakurai waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya azurta su da shiga addinin musulunci, ko musulunci ya yi alfahari da su, wanda a baya kafin a zo fatahu Makka ya yi musulunci ɓanna wanda musulunci ba zai taɓa mantawa da ita ba, shine a yaƙin Uhud. To da haka bayan kuma ya musulunta aka so fatahu Makka, sai manzo Allah dai ya wanke shi a cikin sahabbai, sai ya tura shi a matsayin wakilin annabi, ya wakilci manzon Allah wajen zuwa karya dutsen Uzza. Annabi ya tura shi a je a karya dutsen Uzza ko kuma gunkin Uzza da masu bauta a wannan gurin. Kaga.
Da aka yi fatan Makka, maza ta ce la hijira ce ba da fatih, ba wata hijira da za a sake bayan an yi gudun Makka. Kowa ya zauna a inda yake, sai dai ya zo ya yi ziyara ya koma, amma an gama hijira daga Makka zuwa Madina, an gama inda aka zo aka yi fatan Makka. Sannan musulunci yanzu ya yi sama, ba zai ƙara yin taka ba. Musulunci ya ɗaukaka, addinin musulunci ya cika shekara ta 8 dab da wafatin Annabi. Allah ya cika ibada, ya cika addinin sa, shi kenan musulunci ya tabbata. Amma tare da haka Annabi ya zauna a garin Makka, sai ce Khalid bin Walid da shi da waɗansu jama'a daga mutanen Madina su fito je a yi wato kashe gunkin Uzza ko aljanna da take cikin gunkin nan na Uzza, to da a je a yake su dan a karya wannan gumaka. Duka wannan fa a watan Ramadana ake wannan gwagwarmaya. Fatan Makka da Annabi a watan Ramadana ya yi cikin zafin rana, amma haka Annabi ke to Madina ya taho Maka, aka zo aka yi fitar Makka. Na'am.
عقب فتح مكة.
An yi wannan sariya da manzon Allah ya tura bayan an yi fatan Makka Zuwa gunkin Uzza abu da ake kira na Halatu.
إلى عزى. وكانت لقريش.
Ita gunkin Uzza gunki ne da yake na Qurayshawa.
وجميع بني كنانة.
Da ma duk Banu Kinana suna jinginar rayuwarsu da dutsen nan na Uzza, shi ne Allahnsu. To bayan an yi fito Makkata an rusa gumakan da suke cikin Ka'aba, sai manzo Allah ya ce to a je kuma dutsen Uzza ko gunkin Uzza shi ba a gawa da shi.
وكان أعظم أصنامهم.
Shi dutsen gunkin Uzza shi ne mafi girman gunkin Banu Kinana.
لخمس ليال بقين من رمضان.
Wato saura kwana 5 watan Ramadana ya kare, wato 25 ga watan Ramadana ko 24, Annabi ya tura Khalid bin Walid cewa a je a karya gunkin Uzza.
سنة 8.
Ka gani, a lokacin a shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah, shekara ta 8, saura shekara ɗaya ko ta biyu manzon Allah ya wafati.
ومعه 30 فارسا.
Annabi ya tura shi tare da mutum 30 mayaka don su je su rusa gunkin Uzza.
ليهدمها. فلما انتهوا إليها هدمها.
Allahu akbar. Lokacin da suka isa gunkin Uzza sai suka rusa ta.
ثم رجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة.
Sannan ya dawo garin Makka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فأخبره.
Ya ba wa Annabi labari.
فقال: هل رأيت شيئا؟
Sai Annabi ya ce: Wai da kaje ka rusa wannan gunkin, an rusa gunkin, wani abu ka gani a cikin wannan gunkin? Wannan yana daga al-akhbaru bil mughayyabati, ba da labari da abin da ba wanda ya gan shi ko ya san shi. Sai Annabi ke cewa da ka rusa gunkin ka ga wani abu a lokacin da kake rusawa?
قال: لا.
Sai manzo sai Khalid bin Walid, abin da gani ai rugu rugu muka yi wajen.
قال: فإنك لم تهدمها.
Annabi ta ba ka rusa wasu ba.
فارجع إليها فاهدمها.
Je ka dai ka rusa gunkin gaba ɗaya, ba ka gama rusa ta ba, ka je ka rusa wannan gunkin.
فرجع.
Sai Khalid bin Walid ya koma.
فجرد سيفه.
An yana zuwa wajen wannan gunkin sai zaro takobinsa.
فخرجت إليه امرأة عجوز.
Duniya na da sauda.
سوداء.
Fa'ida kaza. Ai da yake gunkin sai ce to Annabi ne ya aiko ni in kashe. Rusa wanda aka yi ba ba, Annabi ya ce in kashe shi, dan haka dole sai na kashe. Ya zare takobi, jin ya zare takobi, ko sai ga wata mace daga cikin burbushin gunkin ta fito. Wannan matan tsohuwa duk ga ta tsirara, gashin ta tsatsefe a kaje. Sai ta fito daga cikin wannan gunkin. Wannan yana ishara da ba da labarin gaibi da abin da ba a san shi ba, Annabi yake bayani. Da ka rusa ka ga wani abu abin da na gani, to ashe akwai aljani wanda yake sa suna yin wannan bauta. Ashe kenan akwai aljanu tun a zamanin Annabi, kuma ana iya ganin su tun a zamanin Annabi, kuma suna shiga cikin abu, tasiri a cikin abu.
Wasallam ya ce a je a kashe ta. Aka je din ko sai ga aljanna ta fito. Aljanna ce ita take hakaita musu a zuciyarsu wannan bautar gunkin cewa ita ce wannan Allah.
فجعل الساجن يصيح فيها.
Ai sai ga wannan mai tsaron gunkin Uzza, to ba da Allah ne ai yana da mai gadi. Sai shi da alfahari mai kula da gunkin. Sai ga mai kula da gunkin ya yana ihu, yana tsora kansa a kai, yana kuka.
فضربها خالد.
Aiko wannan yana kuka, shi ne tsaron, yau ga Allah ya fito. Za a ci mutuncin Allah sa. Khalid bin Walid ya sa ta kogonsa fata zala asna kai ya sake wannan masu gida biyu.
فرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة فأخبره.
Sai ya dawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa manzon Allah labari.
فقال: نعم.
Sai manzon Allah ya ce ya aka yi? Ce ai na ji da na zara ta kogo ta tsuwa ta fito, amma na kashe ta na raba ta biyu. Sai Annabi ce na'am, tilkal Uzza, wannan ita ce Uzza ɗin, ba wannan dukkan su gunki. Abin da ke cikin shi ne Uzza ne, wannan shi ne gunki.
وقد يئست أن تعبد ببلادكم.
Abada. Kuma tun daga aka kashe ta ɗin nan, da ba a kashe ta ba, da ba kai wannan kisan ba, to nan gaba za a samu da tsara bauta gunkin. Amma tun da ka dace ta, to ka wato ta yanke ƙaunar ba za a ƙara bauta mata a cikin wannan gari na Makka. Wannan ba da labari ne da gaibin annabi, sannan kuma da koyar da sahabbai ga yadda za a yi aiki, ga yadda za a taimaki musulunci. Kaga da shi ne zai tafi da ayarinsa a je a kai wannan ne rundunar, a kai wannan harin, a je a yi wannan aikin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Khalid bin Walid ya je ka kawai ce. Na'am.
ثم سرية عمرو بن العاص.
To bayan wannan aiken da manzon Allah ya Khalid bin Walid, sai kuma ya tura Amr bin al-Asi.
نعم، إلى سواع.
Zuwa Suwa'u.
صنم هذيل.
Shi Suwa'u shine gunkin Banu Huzayl.
نعم، على 3 أميال من مكة.
Daga inda Ka'aba take zuwa inda gunkin sanamu yake ko Sawa'u yake, wala ya kusa waya kuka wa nasara. Suwa wannan gunkin, da inda Ka'aba take zuwa inda aka ajiye shi mutanen Banu Huzayl suke kilomita 3. Kilomita 3 ne.
في شهر رمضان.
Shi ma dai a watan Ramadana yi da faɗin Makka da sanda Annabi zai gudu Maka, a wannan lokacin shi ma wannan tsariyar ta faru. Bayan Khalid bin Walid ya dawo, sai kuma Allah ya sake tura Amr bin al-As.
قال عمرو: فانتهيت إليه.
Amr ya ce: Sai na je dutsen Sawaru.
نعم، وعنده الساعي.
Shi ma akwai mai kula da shi, mai gadin sa.
فقال: ما تريد؟
Sai mai gadin ya ce, bawan Allah, da ya kawo ka?
فقلت: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أهدمه.
Sai na ce: Annabi da ya turo ni in rusa gunkin.
قال: لا تقدر.
Sai wannan mai gadin ya ce, a'a, ba za ka iya rusa wannan gunkin ba.
قلت: لما؟
Sai ce, me zai hana in rusa shi?
قال:
Sai mai tsaron ya ce, ai hana kama za a gunkin ba ma za ka bari ka je kusa da ita ba, bari har ka taɓa ta da sunan da cutarwa.
فقلت:
Sai Khalid ya sai Abu Bilal ya ce, tun da kai, tun da kai.
وهل يسمع أو يبصر؟
Yanzu wannan gunkin yana ci ko yana gani?
قال:
Abu Bilal ya ce, sai na ce: Sai na kusaci wannan gunkin.
فدنوت منه. فكسرته.
Ai ko sai na karya shi.
ثم قلت للسائل:
Kai ba aika da na karya gunkin, na datse shi, sai na biyo wajen mai tsaron sa nace, to ya kaga gunkin naka?
قال: أسلمت لله.
Yace wallahi na musulunta. Eh, ai in dai ba addinin gaskiya ba, abin da zai taɓa mun wannan addinin yawa. Kaga da yake yana buƙatar gaskiyar, kuma rashin sanin gaskiyar ne ya sa shi bauta a kan wannan. Ashe kenan waɗanda suke bauɗe wa addini, rashin sanin masu kira zuwa ga addini. Da an samu waɗanda suka san addinin za su iya kira zuwa ga addinin, to da za a bar kafircin a dawo ga addinin musulunci.
ثم سرية سعد بن زيد الأشهلي.
Sannan rundunar da manzon Allah ya tura ta Sa'ad ibn Zaid al-Ashhali, Allah ya kare ta a gare shi.
إلى مناة.
Zuwa gunkin Manata.
صنم للأوس.
Shi kuma wannan gunki ne na Banul Ausu da Khazraju.
بالمشلة.
Da mushallal, wato a Madina, mutanen Madina in sun zo garin Makka shi suke bauta wannan gunki Manata.
نعم، في شهر رمضان.
Shi ma dai a watan Ramadan ne.
حين فتح مكة.
Lokacin da annabi yi da fathi Makka, lokacin da aka yi buɗin Makka.
فخرج في 20 فارسا.
Sai wato Sa'ad ya fita da mutum 20.
حتى انتهى إليها.
Har sai da ya zo gunkin nan na Manata salisatan nukura.
نعم. قال التاجر: ما تريد؟
Sai mai tsaron gunkin ya ce, wai me kake so ne na ka sai shigowa kake?
قال:
Sai ya ce,
هدم مناتا.
Na zo da rusa gunkin Manata, annabi ne ya turo ni.
قال: أنت وذاك.
Sai ya ce, duk da aka kada shi ne sun za ka iya.
فأقبل سعد.
Yaushe ilaiha, dai na fara ya tafi wajen wannan gunki.
فخرجت إليه امرأة عريانة.
Shi ma sai wata mace baka tsirara ta fito daga cikin wannan gunkin.
دائرة الرأس.
Tana mai tsefaffen gashi, tana kiran ihu, wayo bala'i, musiba ta same ta.
نعم، وتضرب صدرها.
Tana bugar kirjinta kan nan nan ta.
نعم، فضربها سعد بن زيد.
Ai ta da kirjin tana fitowa, bai tsaya kallon ta ba, sai ya datsa ta da takobi.
فقتلها.
Nan take ta ba ta ƙasar gida.
وأقبل إلى الصنم.
Ya tafi gurin gunkin kuma, kaga ake gunkin daban, ita daban. Wato tana shiga cikin gunkin ne tana ƙawata musu cewa ita ce Allah. Yasa duk wanda zai riƙa ɗaukar wani abin bauta ba Allah ba, to babu makawa wani shedani ne a tare da wannan abun wanda yake zayyana masa ba wata gina hu shaytanu a'malahum. Shaytani ne yake ƙawata musu wannan abu, sai su ji cewa wannan shine Allah, sai su dinga ibada suna bauta zuwa gare shi.
ومعه أصحابه.
Tare da shi da zuwa ga sahabban nan nasa.
فهدموه.
Suka rusa wannan gunkin.
وانصرف راجعا
Ya kwa dawo zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallama.
وكان ذلك لست بقي.
Ya rage saura kwana 6 watan Ramadan ya fita. Kaga an riga tura wannan runduna akan rundunar da aka tura ta Khalid bin Walid.
ثم سرية خالد بن الوليد.
Sannan dai kuma bayan watan Ramadana ya ƙare, an shiga watan Shawwal, sai Annabi sallama ya ƙara tura Khalid bin Walid.
إلى بني
Juzaima da zuwa kabilar Banu Juzaima.
من عبد قيس.
Wata kabila ce daga Banu Abdul Su suna ƙasa da garin Makka.
أسفل مكة. على ليلة.
Tafiyar dare ɗaya ce.
بناحية.
Yalamlam, a wurin hanyar inda ake zuwa Yalamlam, inda ake ɗauko umara daga wajen Najd.
في شوال.
Wannan shi kuma ba a watan Shawwal ne, bayan an gama watan Ramadana sai aka tafi a watan Shawwal.
سنة 8.
Shi ma dai a shekara ta 8 ɗin.
وهو
Yawan gumai sa'i shi ake kira ranar gumai sa'u.
بعثه عليه الصلاة والسلام.
Annabi sallallahu alaihi wasallama dai ya aika Khalid bin Walid ne.
لما رجع من هدم العزى.
Lokacin da ya dawo daga rusa gunkin Uzza.
وهو صلى الله عليه وسلم مقيم بمكة.
Duk da haka ba annabi yana garin Makka, a sai kaga da zo mutum Makka ba ana gama a kansa ba, har sai da manzon Allah ya zauna sama da kwana 20 a garin Makka.
وبعث معه 350 رجلا.
A gurin annabi ya tada masa mutum 300 da wato ainihin 50, yake kuma bayan Khalid bin Walid da ya kai yaki.
داعيا إلى الإسلام.
La muqatilan.
مقاتلا.
Annabi ya tura shi ya yi kira zuwa ga addini, ba mayaki ba. Ka gani, a je a yi da'awa. Nan an ci su da yaki, an karya gumakansu, an karya na kashewa, an zubar da jini. Jini ya dinga gudana a Makka kamar yadda ake yankan shanu duk sallah ɗai. Duk inda ka zaga jini ne, an yi fatan wakata. Ba za na ce to a tsaye da yaki, a je a kai musu addinin musulunci, iya tsoratarwa yanzu mun yi musu. To a je a kai saƙon addini a koyar da su. Mutum 350 annabi ya tura ya je su kai musu addini.
فلما انتهى إليهم.
Da suka je wannan gari na Banu Juzaima.
قال: ما أنتم؟
Sai ce, me ya kawo ku?
قالوا:
Sai suka ce, mu ba musulmai ne.
قد صلينا وصدقنا بمحمد.
Sallallahu alaihi wasallama. Banu Juzaima suka ce da Khalid bin Walid, ai mun musulunta. Mu ba mun musulunta, mun yi imani, mun ba da gaskiya ga manzon Allah.
وبنينا المساجد.
Isa haka ga ma masallatai kana ganin mun gina a unguwar idan Allah a rasa ƙauye da za a je a gina masallaci a ƙauye. Ka je ƙauye ka ga yadda suke fatar masallatai. Ka je ƙauye ka ga yadda aka gyara musu coci. Amma ka je masallaci ka ga ruwa babu. Mutum ɗaya daga wanda ya zo ya sha miyar birni ba zai iya zuwa ƙauyen su duk sati ya musu wa'azi ba. Ya je ƙauyen su duk sati ya gaya musu Allah da Annabi, ya koya musu tsarki, ya koya musu ibada. Masallatan su tabar ma ta gagara a yi sallah a masallaci. Da je ka gani wurin ibadar ya zama ƙazantacce. Wannan abin da ciwo yake. Sai da ce to mun yi imani da manzon Allah, mun yi sallah da Annabi, har ma mun gina masallaci. In an gina masallaci kuma a ga yadda za a raya masallaci.
وفي البخاري.
Amma a ruwayar Imam Bukhari
لم يحسنوا أن يقولوا ذلك.
ba su iya faɗa masa wannan magana mai daɗi ba.
فقالوا صبأنا.
Maimakon su ce masa a wadda aka kawo a wannan ruwaya cewa mu mun musulunta, mun yi sallah, mun gaskata manzon Allah, sai suka ce masa a sabana kawai mun karkata, ai mun riga mun karkata.
فقال لهم: استأسروا.
Sai ya ce da su: Istasiru fasta'sara al-qawm, ya ce ku kama su, ku kame su. Sai mutanen sa 350 suna kusa kama wa'annan mutane, to da ba su yi musu bayanin cewa mun musulunta ba, ba ce musu a mun karkata.
فأمر بعضهم.
Baka taɓa ba'aban, ya umarci wasu gwamnati su gudu.
وفرقهم في أصحابه.
Ya raba waɗannan mutane a cikin safansa, aka daidaita su.
فلما كان السحر
Da alfijir ya keto,
نادى منادي خالد.
Sai wani mai shela a cikin ayarin Khalid bin Walid mutum 300 ɗin nan yake shela ya ce:
من كان معه أسير
duk wanda yake da fursuna a hannunsa na wasu zai mata Ya kashe shi da hannunsa.
فليقتله. فقتلت بنو سليم
Sulaimin man kana bi aljihun Banu Sulaimin da suke tare da Khalid bin Walid suka kashe duk mutanen da suke hannunsu.
وأما المهاجرون
Amma mutanen Madina da mutanen Makka
فأرجعوا أسراهم.
Sai suka saki waɗanda suka kama jiya da daddare, sai suka sake su.
فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai kwa labari ya tsawo manzon Allah ga fa abin da jama'ar da ka tura suke aikatawa. Sun je sun same sun ce musu mun karkata, ba su tsaya sun yi ba su tsaya jiya da su saurare su ba, suka kashe su.
فقال: اللهم إني أبرأ إليك من فعل خالد.
Sai Annabi ya ce: Ya Ubangiji, ina kuɓutar da kaina daga irin wannan abin da jama'a Khalid suka aikata. Ba wai Khalid, jama'a tasa, abin da suka aikata na Banu Sulaimin ɗin nan da suka kashe wannan mutanen, Allah ka sani babu ruwana, ban ce a kashe kowa ba, cewa ne a kira su zuwa ga addinin Allah.
وبعث عليا.
Sai maza Allah ya tashi, sai da ake tashi Aliyu.
فودى لهم.
Katalahu, ya ce a je a saki a ba da fansar waɗannan wanda aka kashe ɗin nan.
قال الخطابي: يحتمل أن يكون
Imam al-Khattabi ya ce: Lakima alaihim al-adu ya tabi
أن يكون خالد
ya yiwu a ce sai ina Khalid bin Walid
نقم عليهم العدول
an lafza Islam ya kashe su ne saboda sun ƙi su furta musulunci a bakin su. Ai kaga a wancan ruwa yake musulmi na ko wasan laina wasan daɗina bi Muhammadin, sai ya fi ƙyale su. Amma a ruwayar Buhari yake saba'ana, muka murka mun karkata, ba su bayyana musuluncin ba. Wannan ta sa Khalid bin Walid ne musu wannan azaba. Kaga tawili ne daga Khalid, ba wai yayi dan sa rai bai.
ولم ينقادوا للدين.
Ba su karkata zuwa ga addinin musuluncin ba.
فقتلهم
Da aulan ya sa sai ya kashe su bisa tawili, domin shi mujtahidi ne a lokacin. Man istahada fa asaba falahu ajrani, wa man istahada fa akhta falahu bi ajr. Duk da kashe su da Khalid bin Walid a wurin Allah. Sannan su kwada kashe sun musulunta.
وأنكر عليه الصلاة والسلام.
Ajalaka abin da manzon Allah yake nufi da inni abrau ila min fi Khalid, abin da Annabi yake nufi yana wato mutsun gaggawar da Khalid ya ɗauka. An fahimta mana gaggawar da ya yi wajen kashe su, da aka kama su an bar su irin yadda manzon Allah ya koyar, Su ga yadda mutum 300 suke sallah, su ga yadda mutum 300 suke soyayyar junansu da jin ƙan junansu. Ai wannan zai ba su dama su karkata zuwa ga musulunci. Amma ka da cewa sun karkata, ba a tsaya an bincika ba, ko sai aka amsa aka kashe su. Wannan annabi yake masa da raukar a kansa.
وترك التثبت في أمرهم.
Halin ya bar bincike da tabbas akan me suke nufi da saba'ana.
قبل أن يعلم المراد.
Kafin ya san buƙatar da suke cewa mun karkata, sai ya afka musu. Da ya tsaya saba'ana, suna nufin saba'ana bi Muhammad, ai mun karkata zuwa ga manzon Allah, ga ta ma mun gina masallaci a gida a guraren mu. To alhamdulillah, sai mu tashi ga zawar Hunaini, sai mu je yaƙin Hunaini. Allah Ubangiji ya ba mu wato wannan iyakokin annabi ne ya tura su duka ana garin Makka. Wannan kuma da zo Hunaini, annabi ne ya fita da kansa, annabi ne ya fita yaƙin da kansa. Allah ya ƙara mana soyayya annabi, Allah ya ba mu fahimta, Allah Ubangiji ya ba mu ganewa farma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana himma da tsayawa kan shiryar da bayi da fahimtar da su wannan addini da kuma ƙoƙarin yin jihadi don raya zukatan al'umma da tsayawa fahimtar wannan addini. Allah ya saka wa annabi da alkhairi, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana soyayyar annabi, Allah ya cika zuciyar mu da gari. Kowa ya dage da irin jihadin da zai yi, kowa ya dage da irin wanda zai iya tsayawa a kansa. Allah ya saka wa gwamnatin gwamnatin wannan makaranta da alkhairi da ke tsayawa tsayin daga wajen raya wannan zama da kuma gyara duk abubuwa na sauti da haske da sauran yadda ake isar da saƙon. To Allah ya saka wasu da alkhairi ya tsara duka gaban manzon Allah da wani duka ke halarta. To Allah ya mana tukuici da soyayyar annabi, mana baiwa da ganin manzon Allah, arziki yawaita ziyara ce na Rasulullah. Allah ya cika mu da shauki da rikin manzon Allah. Allah ya amince da mu, Allah ya riko da hannaye, Allah ya riko da hannaye, Allah ya yarda da mu, ya yarda da lamarin mu. Rabbi na Rasulullah. Kowa da damuwarsa Allah ya yi, kowa da abin da yake damun Allah ya mana magani. Muka fara cikin aminci, Allah ya samu ƙarshen wannan aminci. Allah ya haɗa mu da sayyidina Rasulullah, ya yi ya ƙara mana soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara arziki da albarka musamman kan kwamitin da ba da ɗaliban makarantar. Allah ya yalwata arziki, ya yalwata arziki, Allah ya buɗe abin da za mu yanka raguna da shanu da raƙuma da himma da soyayya ga manzon Allah. Ba mu ikon jihadi da tsayawa koyar da ɗabi'o'in manzon Allah, ba mu ikon aikatawa. Allah a jajirce, a daina sanyin jiki, a tsaya a himma wajen kai saƙon manzon Allah a ta hanyar rediyon nan da ake yi, kai saƙon annabi jihadi ne, isarwa ne. Sai ga mutum biliyan 1 sun saurari wannan aikin na manzon Allah, saboda mutum miliyan a lokaci guda zai saurara, zai saƙon ya je zuwa gare su, a wanda suke na Facebook da wanda suke a WhatsApp da wanda za su a sauran social media. A saƙo ne ake aikawa, saƙon ne yake tafiya ta wata siga daban. Yau da a ce zamanin ya riƙe irin wancan zamanin, to da ka ga yadda ake yaɗa addini a cikin social media ba irin yadda yanzu ake yi ba. To kowace fuska sai an isar da wannan sama. Wajibin mu ne mu tsaya irin wannan aikin. Allah ya kawo futar rana, Allah ya ba mu ikon yaɗawa. اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الإسلام وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.